Nishaɗin zuciya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin nishaɗin zuciya. Shirin nishaɗin zuciya shiri ne da muke karanto mai sauraro ƙayatattun littattafan Hausa na shahararrun marubuta domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa da ke zuwar muku ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 94.7 a zangon FM, wanda ni Fatima Abdulkadir Kurawa zan karanto. To har yanzu dai muna na a cikin littafin mu mai suna In Ka Ji da masu magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta.
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe shine na ƙayataccen shirin nishaɗin zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin nishaɗin zuciya kake son saurara ko kike son saurara, to kasance da ita a gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake, Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Safina har gidan haya ne da ita a unguwar Darmanawa da ke bayan asibitin Malam Aminu Kano. Hayar gidan ta bayar kuma ta sauke farali, kana duk shekara sai ta je umra, banda maƙudan kuɗaɗen da ta tara a asusunta na banki. Don haka kullum cikin godiyar Allah take, tana ci gaba da neman gafararsa. Haka ta ci gaba da rayuwarta ba tare da ta damu da kowa ba. Lokuta da dama idan aka tashi daga makarantar Islamiyyar da ta shiga, abokan karatunta suna matuƙar son su rage mata hanya, amma ba ta sha'awar shiga motar kowa kuma ba ta taɓa zuwa da motar ta ba. Cikin watan August, ranar wata Laraba da aka tashi daga makaranta misalin ƙarfe 6 na yamma, da yake ana cikin yanayi na ruwa gobe ruwa, nan da nan hadari ya taso sosai, sama tana shirin zubar da ruwa. Safina ta daɗe a tsaye a bakin titi ba tare da ta samu mota ba. Da yake ana fama da matsalar man fetur a lokacin, akwai ƙarancin motocin haya sosai. Kowace mota ta zo a cike da passengers, har sai da Safina ta gaji da tsayuwa a bakin titi, ga magariba ta gabato. To anan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kuma kowane lokaci daga yanzu ruwa ka iya zubowa, gashi tun farko ta bar ɗaliban makarantar duk sun wuwuce ba tare da ta shiga motar kowa ba, da yake bata zaci haka garin zai yi ba. To Safina tana nan a tsaye tana fatan ta samu abin hawar da zai mai da ita gida, sai ga Sheikh Samin ya fito daga makarantar zai wuce gida. Har ya gota inda Safina ke tsaye, ya dawo da baya sauke glass ɗin motar. Tana ganin sa ta ɗan ji sanyi domin gaba ɗaya ɗalibai sun gama watsewa sai ita kaɗai. Tarsuna cikin girmamawa ta fara gaishe shi, fara'a bayyana a fuskarta. "Malama, me kike yi a tsaye har yanzu baki tafi gida ba? Alhalin kin san an daɗe da tashi daga makaranta. Ba kya gudun kar mai gida yayi faɗa ko ya tuhuma a ina kika tsaya?" Safina ta ɗan yi murmushi kaɗan ta ce, "Wallahi mota nake jira malam, tun ɗazu ban samu ba. Kowace a ciki take tahowa. Motocin hayar ne suka fara karanci saboda tasowar wannan hadarin." "Ayya, ai kamata yake buga waya a gida a turo wani ya ɗauke ki, domin ba lallai bane ki samu mota ba. Kin san yan kwanakin nan ana wuyar man fetur, ga hadari ya haɗu kuma magariba ta kawo kai. Kowane lokaci ruwa zai iya sakowa, watakila ma kin baro yara a gida, gara ki isa da wurfa." Safina ta ƙara murmushin jin daɗi da abin da ya faɗa a karo na biyu. Ashe tuntuni kallon matar aure mai iyali yake mata, Allah sarki, bai san dawan garin ba. Ta ayyana a ranta, amma a zahiri sai ta ce da shi, "Wallahi ni ma ganin hadarin ne yasa duk hankali na ya tashi malam, na matsi na samu mota." Sheikh Samin ya ce, "Yanzu dai kin fara ganin illar rashin zuwa da motar ki ko? A gabana fa mijin yar uwarki ya baki shawarar ki dinga zuwa da motar ki. Amma kika ki, alhalin ɗalibai yan uwanki da dama suna zuwa da motocin su. Ai abin hawa ni'ima ne, ta hanyar amfani da motar ki ne ma za ki gode wa Allah da ya azurta ki da ita." Safina dai mamaki take yi yanda ya tsaya yana yi mata dogon sharhi. Ta sunkuyar da kai cikin jin nauyi ta ce, "Malam, ko za ka ajiye ni a babbar hanyar da zan samu mota? Tunda na ga anan ba zan samu da wuri ba, ka ɗan taimaka min." Sheikh Samin ya girgiza kai.
Kai ya ce, "Kash malama, ai sai dai ki haƙuri. Gaskiya ni bana ɗaukar mace a motata sai muharrama ta." Ran Safina ya matuƙar ɓaci, amma sai ta kanne ta ce, "To babu damuwa malam, a sauka lafiya, Allah ya kiyaye hanya." A nan take kuwa Sheikh Samin ya ja motar shi yayi gaba ya bar Safina a tsaye, sai dai har yayi nisa yana jimamin yanda ya barta. Shi ma bai ji daɗin yadda ya barta ita kaɗai ba, to sai dai ɗabi'arsa ce baya ɗaukar mata a motar shi. Don haka yake kiyaye ƙa'idojin taimakon da ya kamata ya yi mata shine kawai ya kira Idris a waya ya shaida mishi halin da ya baro Safina a ciki. To da ya kira Idris ɗin, shi ma sai ya bashi uzurin cewa baya kusa, amma zai yi wa matar shi Rahama waya ta je ta ɗauko ta. Ba a daɗe ba kuwa sai ga Rahama ta iso ƙofar makarantar. A lokacin har an fara yayyafi tuni. Safina kwa ta samu wata rumfa ta fake. Tana ganin Rahama ta ji wani irin daɗi ya cika ta. Sai ta buɗe motar ta shiga, ta dubi Rahama tana ƙunƙuni ta ce, "Ke kuwa ya aka kika san ina nan? Abin ya bani mamaki da na ganki." Rahama ta ce, "Malam Samin ne ya yi ma baban Shaidu waya ya shaida mishi kina nan baki samu abin hawa ba. Shi kuma shine ya kira ni ya ce na zo na ɗauke ki." Safina ta rufe ƙofar tare da taɓa baki ta ce, "To ina ruwan shi da halin da nake ciki ko kuma halin ma da zan shiga, tunda shi ya ƙi ya taimake ni? Ai ni ban san ɗan rainin hankali bane ma sai yau da ya ƙirge min hanya." Rahama ta ce, "Ina laifi tunda har yayi waya kuma aka zo a ɗauke ki? Da baki zo ba ma ai yanzu zan buga ya Umar ko ya Usman waya wanda yake kusa ya zo ya ɗauke ni. Dan dai baki san wulakancin da ya yi min bane. Har fa kaskantar da kaina ne na roƙe shi ya rage min hanya, amma ya watsa min ƙasa idan ya tafiyar shi ya bar ni." Rahama ta yi dariya. "Kaɗan da aikin Malam Samin, ke ce biki san shi ba. Ai shi baya ɗaukar mace a cikin motar shi in dai ba muharramarsa ba ce. Kin san tun yana saurayi yake da irin waɗannan aƙidun." Safina ta ce, "Ai ni ban san shi ba sai yanzu da na shiga makarantar shi." "Kin san shi mana, lokacin da suke samari suna zuwa wajena tare da baban Shahid, aminin shi ne fa sosai." Safina ta ɗan tsaya tana tunani, amma ta gaza tuno komai, sai ta ce, "Ni ma tun ranar da na fara ganin shi fa nake ta mishi kallon sani, amma na manta inda na san shi ɗin." Cikin mamaki Rahama ta kuma cewa, "Ya aka yi kika manta da Malam Samin alhalin kin san shi farin sani? Shine fa abokin baban Shahid ɗin nan wanda suke kiran shi da ya Sheik lokacin suke samari, shine kuma wanda kuke yi wa dariya ke da ƙawarki Nafisa, kuke ce mishi ya ustaz, har kuke cewa yana tafiya kamar zararre yana karatu. Yanzu kin manta shi?" Safina ta dafa ƙirji a ɗimauce ta ce, "Na shiga uku Rahama, yanzu wannan mutumin da muke yi ma dariya lokacin da Nafisa shi ya zama shehin malami haka? Kai cona ni Safina." Rahama ta girgiza kai, "Kwarai kuwa shine, ai lokacin da suke zuwa da baban Shahid ma karatu yake yi a babbar jami'ar Khartoum da ke Sudan. A can yayi digirin shi na farko, sannan ya zarce jami'ar Madina inda ya digirin shi na biyu. Haka kuma ya halarci kwasa-kwasai da dama a manyan jami'o'in musulunci na duniya a ƙasashe da dama da suka haɗar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Malaysia. Yanzu haka lecturer ne fa a tsangayar nazarin harkokin addinin musulunci na jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kuma yana limancin masallacin Juma'a, haka kuma shine sakataren kwamitin da'awa na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sannan kuma memba ne a hukumar zakka da hubusi ta nan jihar Kano. Mutum ne fa mai ilimi Safina. Lallai dan adam ba abin rainawa bane. Yanzu wanda muke rainawa muke ganin shi bai waye ba shine ya zama hakan Rahama. Hakika babu abubuwan da suka kai ilimi da tsoron Allah saurin ɗaga darajar ɗan adam. Allah ka kare mu da tsoron ka, amin." Kamar yadda ta saba, washe gari ta dawo daga aiki, wanka kawai ta yi ta shirya don tafiya makaranta ba tare da ta tsaya hutawa ba. Ba ta bari komai ya shige mata gaba, kasancewar ta ba wa karatun nata matuƙar muhimmanci. Simple dressing take yi idan za ta je makaranta, wato ta sanya doguwar rigarta da hijabi sai niqab da take rufe fuskarta da shi. Domin yanzu sam babu wani gayu ko kyale-kyale da yake gaban Safina. Amma duk da haka, da kaga Safina kaga kyakkyawar mace wayayya wacce duk irin shigar da ta yi sai ta amshe ta. Yawa yawan matan ajin su kyawunta da wayewarta suke so, shi yasa suke shige mata, amma ita kuma tana share su tare da yin kafa kafa da ƙawaye gudun kar a kwata 'yar gidan jiya. Dama Hausawa na cewa idan maciji ya sare ka, ko bakin tsumma ka gani sai ka gudu. Yau da motar da ta tafi saboda gujewa abin da ya faru da ita jiya. Ta faka a inda aka tanada domin ajiye motoci, ta rufe motar ta nufi aji. Malam Samin ya hango ta daga inda yake tsaye a ƙofar ofishin shi. Ya dan girgiza kai yana murmushin mamaki, wato ta ji tsoro abin da ya faru da ita jiya kenan. Da don rashin dabara da sokwanci tana da mota amma kullum tana kokawar hawa motar haya, a ransa yake wannan maganar.
Amma daga baya da ya tsaya tsam ya ƙarewa motar ta ta kallo, sai ya gano manufarta ta rashin zuwa da motar ta ta makarantar, domin tafi duk motocin da suke faki a harabar makarantar tsada. Hakan ya ƙara tabbatar mishi da cewar Safinar ba irin ta da bace, domin idan a da ne tafi ƙarfin ta tsaya shiga motar haya, kuma idan a da ne ta mallaki mota irin wannan za ta yi ta yawo da ita ne tana kece raini a gari. Lallai Safina ta yi sanyi ba kamar yadda ya santa a baya ba, tun da gashi har zuciyarta ta karye tana son ta yi karatun Islama. Ba iya Malam Samin ne motar Safina ta burge ba, ɗaukacin ɗaliban da ke makarantar sun jinjina da suka ga motar. Dama can suna yi ma Safina kallon wata ta musamman ce, balle yau da ta ƙara nuna musu wace ce ita. Dama can gudun fariya ne yasa ba ta zuwa da motar tata. Lokacin da aka tashi ma matan baibaye ta suka yi suna ta yi mata Allah ya sanya alkhairi, ko a tunaninsu yanzu Safina ta mallaki motar? Dama can da ita, ita kuwa biye musu kawai take yi tana ta gode madalla. To kwanci tashi aka ce babu wahala a gurin Allah mahaliccin sarki. Lokacin bikin Rabi'a yayi kamar yadda aka tsara, babu laifi. Safina ta saki jikinta sosai tare da sanya kanta cikin al'amuran shirye-shiryen bikin tsamo-tsamo. Zuwa yanzu ta daina damun kanta da matsalar rashin aurenta. Babu shakka ilimi haske ne da ke haskaka rayuwar ɗan adam. Ta san komai na rayuwarta tsararre ne a wurin Allah. Muddin lokacin auren nata ya zo, babu makawa sai an yi fatanta dai Allah ya bata miji na gari. To Safina ta yi bajinta sosai a bikin Rabi'a, domin ita ce ta sai sait ɗin kujerun amarya da kuma wasu daga cikin kayan kicin. Haka kuma ta shirya wa ango da amarya walima kwanaki 2 bayan tarewarsu, inda ta gayyaci malaman makarantarsu suka faɗakar a wajen. Da safe ta shiga ɗakin mahaifin nata domin ta gaishe shi kamar yadda ta saba, sai ta tadda shi an kai mishi karin kumallo, amma ko karyawar bai yi ba. Zaune yake yayi tagumi kansa a ƙasa, da alama yayi zurfi a tunanin nasa. Babu shakka yanayinsa ya nuna akwai abin da yake damunsa. Safina ta durƙusa ta gaishe shi, kana ta koma gefe kusa da shi ta zauna tana nazartar mahaifin nata cike da kulawa ta ce, "Baba, me yake damun ka na ganka cikin wannan yanayin? Gashi na ga ko abincin ma baka ci ba, kuma na lura yan kwanakin nan damuwa ta zama maka abokiyar tarayya. Ka sanar da ni damuwarka ko zan iya maganta maka ita. Ko kaɗan bana son ganin ka cikin wannan yanayin, hakan yana haifar min da damuwa." Mahaifin Safina ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Kar ki damu Safinatu, babu wani abu da yake damuna, ke ce kike ganin kamar ina cikin damuwa." Nan da nan fuskarta ta nuna rashin gamsuwa da abin da ya ce, inda ta kada baki ta ce, "Baba, ka ce baka da damuwa, amma kuma fuskarka ta nuna kana da damuwa ƙarara. Sai dai kawai idan ɓoye min za ka yi ko kuma kana ganin ban cancanci in sani ba. Amma kar ka manta ni fa 'yarka ce baba, kuma mai son ganin farin cikin ka. Ganin ka cikin damuwa zai ci gaba da jefa ni a cikin damuwar nima." Bata bar shi haka ba, sai da ta ci gaba da roƙonsa lallai ya sanar da ita abin da yake damun nasa. Nan da nan ita ma ta shiga damuwar. Allah sarki, abinka da lamarin ɗa da mahaifi. Ganin Safinan ta nace sai ta ji damuwar ta sai sa ya ce, "Zan faɗa miki Safinatu, amma fara zuba min kunun tukunna in sha." Nan da nan Safina ta ɗauki kofi ta tsiyayo mishi kunun tsamiyar daga cikin flask yana tururi ta miƙa mishi. Yana jin daɗin yadda take nuna mishi kulawa, yana shan kunun ta zuba dankali da ƙwai a faranti ta tura mishi. Murmushi ya yi tare da cewa, "Duk wannan ni kaɗai Safinatu?" Murmushi ta yi ita ma ba tare da ta ce komai ba, ta koma gefe ta zauna. Sai da ta jira ya gama karin kumallon ta kwashe kayan ta fita da su, sannan ta dawo ta zauna tana jiran abin da zai fito daga bakinsa. Duk sai ta ji ta matsu ta ji abin da yake damun mahaifin nata. Allah sarki, soyayyar ya da mahaifi sai Allah. Allah ka ji kan namu iyayen, amin. Gyaran murya yayi tare da getta zaman shi ya fuskanto Safina ya fara magana. "Kina damuwa da damuwata, kuma kina ƙoƙarin ki ji abin da yake damuna, alhalin ko kin ji ba za ki iya magance min ita ba. Hakika mu iyaye mukan shiga damuwa da tashin hankali a duk lokacin da 'ya'yanmu mata suka isa aure kuma ba su yi auren ba. A yanzu babu wani abin da yake damuna kuma yake ɗaga min hankali wanda ya wuce maganar auren ki Safinatu. Na fahimci ke kuma maganar da kika tsana kenan. Zuwa yanzu ya kamata a ce kin san inda rayuwarki ta dosa, domin ita rayuwa kullum tafiya take yi. Safina, na gaza gane manufarki da kuma tunaninki, har idanu na zuba miki domin na ga iya gudun ruwanki, amma kash, sai na fahimci ke baki san ma ina yi ba. Safina, karatunki da aikinki da ma duk abin da kika mallaka ba su da wani tasiri matuƙar ba aure kika yi ba. Duk waɗannan ni'imomin da Allah ya miki ba za su zamar miki ababen jin daɗi ba matsawar ba aure kika yi ba. Kin san kima da martabar ɗan adam bata taɓa cika in dai ba aure yayi ba, ballantana kuma ƴa mace. Idan an yi miki magana sai ki ce biki samu manemi ba, idan kuma an zuba miki ido sai ki shashantar da al'amarin, ki ci gaba da sabgoginki. Ni da mahaifiyarki kullum cikin damuwa miki, amma ke babu ruwanki da surutun jama'a. Duba halin da mahaifiyarki take ciki na larurar hawan jini, kuma na tabbatar hakan na da nasaba da damuwar da na saka wa zuciyarta a dalilin rashin aurenki.
Ta saka abin a ranta, shi yasa yake damunta. Tuni zuciyar Safina ta karye har ta fara shashshekar kuka. Cikin tausayi da murya mai rauni ta fara magana da cewa, "Baba, dan Allah ku yafe ni, ba ni da buri na ga koyaushe ina saba muku. Wallahi ni ma abin ya fi ƙarfina ne, domin a yanzu na rasa mai aure na. A da laifina ne domin ban yi amfani da damar da Allah ya bani ba. Amma yanzu babu yadda na iya, baba. Neman mijin nake yi ruwa a jallo, amma ban samu ba, domin a yanzu babu wanda yake takowa ya ce yana so na. Baba, ni yanzu bani da wani zaɓi, amma na amince ka haɗa ni aure da duk mijin da kaga ya dace da ni." Yayi saurin katse ta. "Ayya Safina, ai yanzu kin riga kin wuce wannan matakin. Babu wani namijin da za a ce an bashi ke yarda. Duk wanda aka ce ya zo ya aure ki zai yi tunanin akwai yaudarar da ake son a yi masa. Safinatu, aikin tafka babban kuskure a baya. A lokacin da Allah ya turo miki manema sai kika butulce wa ni'imarsa, kika yi ta yaudarar su babu ji babu gani. Gani kike tamkar tauraruwar ki ba za ta dushashe ba. A wancan lokacin san ba kya la'akari da juyewar dare da rana a matsayin alamun da ke nuna sauyin zamani. A yanzu babu wani abu da za mu iya yi miki sai dai mu taya ki addu'a kuma mu zuba wa sarautar Allah ido har zuwa lokacin da zai kawo miki mafita." Safina ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Na shiga uku, na cutar rayuwata." Cikin ɓacin rai mahaifin ya katse Safina. "Kul na sake jin haka daga bakin ki, Safinatu, akan me zaki riƙa yanke tsammani daga rahamar Ubangijin? Sai ka ce ba musulma ba. Addu'a kawai zaki ci gaba da yi tare da istighfari. Mu ba za mu taɓa gajiyawa da yi miki addu'a ba mu ma, tunda mu muka haife ki." To haka Malam Yusuf, mahaifin Safina, ya ɗauki lokaci mai tsawo yana ta yi wa 'yar tashi nasiha tare da lallashinta har sai da ya ga ta daina kukan. Tuni Malam Yusuf ya daina jin haushin Safina akan rashin aurenta. Yanzu ma tausayinta yake ji domin ya fahimci ita kanta yanzu abin yana matuƙar damunta. Allah sarki. A wannan rana dai haka Safina ta wuni sukuku, babu sukuni a tare da ita, domin hatta wajen aiki kasa zuwa ta yi. Haka ta wuni a kwance a ɗaki tana ta tunane tunane, ko abinci ma ta kasa ci. Sai da yamma ta yi ta daure ta shirya ta tafi makaranta. A cikin ajin ma babu wani kuzari yau a tare da ita. Da yake yau ranar wa'azi ce, babu ɗaukar darasi, sai Malam Samin ya shigo ya musu tunatarwa, amma har yayi ya gama hankalin Safina baya wajen, balle ma ta saurari abin da ya ce. Ta yi zurfi sosai a duniyar tunani. Bayan da ya gama wa'azin nashi ne sai ya buɗe filin tambayoyi kamar yadda aka saba. Haka ɗaliban suka riƙa tashi suna gabatar da tambayoyinsu gare shi. Yana ba su amsa ne, amma Safina shiru, bata tambayi komai ba. Abin ya bawa Sheikh Samin mamaki domin bai taɓa ganin ta irin wannan yanayin ba. Ya saba da zaran ya ba da damar yin tambayoyi ita ce mace ta farko da take fara tashi ta yi tambaya, kuma yawancin tambayoyinta suna da ma'ana sosai, amma yau har ya gama abin da zai yi a ajin ya fita bata dawo da hankalinta kan abin da yake yi ba. Abin ya bashi matuƙar mamaki. Ko da ya koma ofis sai ya yi ta tunanin irin sauyin da ya gani a tare da Safina. Ga dukkan alamu da kuma yanayin da fuskarta ya nuna ta tabbatar tana cikin ga dukkan alamu da kuma yanayin da fuskarta ta nuna ya tabbatar da cewa tana tare da wata matsananciyar damuwa, domin tun da ta shiga makarantar bai taɓa ganinta a cikin yanayi makamancin wannan ba sai yau, domin tun da ya shiga aji babu abin da take yi sai tunani. Da alama ma bata san da shigarsa ajin ba har ya gama abin da zai ya fito. Haka kawai sai ya ji yana son sanin abin da yake damun Safina. Kila ba zai rasa nasaba da matsalar da take ciki ta rashin auren da Idris ya bashi labari ba, sai dai yana ganin ai duk da rashin aurenta bai taɓa ganinta a yanayi makamancin wannan ba. Ya fi zargin wani abin ne yake damunta daban, ba matsalar auren ba ce. Ya damu ya san abin da yake damunta ba don komai ba sai don yana tunanin ba zai rasa taimakon da zai yi mata ba, ko da kuwa shawara ce ko taimaka mata da addu'o'i. Ana tashi daga makaranta ya tura aka kira mishi Safinan. A sanye ta shiga ofis ɗin nasa. Cikin ladabi ta durƙusa ta gaishe shi, amma fuskar nan babu walwala ko fara'a. Shine ya mata izini ta zauna akan kujera. Bayan ta zauna kuma sai ya tattaro hankalin shi ya juyo gare ta ya fara magana cikin nutsuwa. "Malama Safinatu, sai kika ji saƙon kira na ko? To ba abin mamaki ba ne, domin shi malami ba karantarwa bace kawai aikinsa. Akwai buƙatar ya dinga lura da yanayi da kuma halin da ɗalibansa suke ciki. Babu shakka ke ɗaliba ce mai ƙwazo tare da mai da hankali a duk lokacin da ake muku darasa a aji. Kuma kin saba zuwa makaranta cikin yanayi mai kyau da walwala. Sai dai gashi yau lamarin ya sha bamban. Ko baki faɗa ba, akwai wata damuwa a tare da ke da fuskar ki ta gaza ɓoyewa. Na lura gaba ɗaya yau hankalinki baya tare da mu har muka yi darasin mu muka gama. Ko kin san damuwa tana haifar da illoli ga lafiyar jiki da ta Ƙwaƙwalwa. Damuwa takan illata ɗan adam lokaci ƙanƙani. Safina da kanta ke sunkuya a ƙasa ta girgiza kai kaɗan, amma bata ce komai ba sai idanuwanta da ke shirin zub da hawaye. Hakan ya ba Malam Samin damar ɗora cikin maganarsa daga inda ya tsaya. Idan har babu takura, zan so sanin matsalar. Ya Allah, ko akwai wani taimakon da zan iya yi miki. Ya Allah, ko akwai wani taimakon da zan iya yi miki, ko da da shawara ce. Safina ta girgiza kai kana ta ce, "Malam, ka yi haƙuri. Damuwa ta ta sha bamban da ta sauran damuwoyin da mutane ke ciki. Ban jin akwai wani mahalukin da zai iya maganta min wannan damuwar ta sai dai Allah. Kawai dai abin da zan ce shine ka taimaka min da addu'ar Allah ya fidda ni daga halin da nake ciki." Malam Samin ya shiru, bai sake cewa komai ba har ta yi sallama da shi ta tashi za ta tafi. Yana jinjina shin wannan wace irin matsala ce mai girma haka wadda ba za ta iya faɗi ba. Me zai faru? Wai sai gashi da Malam Samin ya koma gida ya gaza sukuni gaba ɗaya, tunanin shi ya koma kan Safina. Hakanan ya ji ya damu da damuwarta. Rashin sanin matsalar ta shi ya fi damunsa. Shin me yasa Safina ta ɓoye matsalar ta alhalin yana son taimakonta? Da ta daure ta faɗa masa, zai bata ingantattun addu'o'i da kuma shawarwarin da za su taimaka mata. To washe gari da safe Safina ta je makaranta, nan ma damuwar ce ƙarara a tare da ita. Tunda ta zauna a ajin bata kula kowa ba, tunaninta kawai take yi. Yan aji suna ta hira abinsu. Suna ta jiran malamin fiƙihu amma bai shigo ba. Can sai Malam Samin ya shigo yana shaida musu su yi haƙuri, malam ba zai samu zuwa ba. Amma dan kar su zauna haka, shi zai wakilce shi. Babin aikin hajji suka karanta, kuma dama a nan za su tashi. Ya yi musu bayani sosai akan ladubban aikin hajji tare da addu'o'in da ake yi yayin da aka je rukunul Yamani da Hajarul Aswad, da kuma addu'o'in da ake yayin da aka tsaya akan duwatsun Safa da Marwa. Da ya gama sai da ya musu tambayoyi domin ya auna fahimtar su. Waɗanda suka gane darasin suka yi ta tashi suna ba da amsa, amma banda Safina. Ko offon bata ce ba, domin tana cikin waɗanda ba su gane ba. Tunanin abin da ke damunta ne kawai a ranta. Bata ma san me ake yi ba bare ta fahimta. Malam Samin, wanda tun da ya shigo ajin yake nazartar ta, ya fahimci halin da take ciki tsaf. Cike yake da mamakin halin da ta samu kanta a tsakanin jiyan da yau, har take neman ta nakasta tunaninta da kuma karatunta. A nan Malam Samin ya ji ba zai iya zuba mata ido kullum ta dinga zama cikin damuwa ba, don haka yana fita daga ajin bai bari sai an tashi bai aika aka kira mishi ita, don haka ya sake tuntuɓar ta. Ya gama nazarin ta tsaf tun ma kafin ya ji damuwar ta sai ya ji tausayinta ya cika shi, don haka ya fara mata nasihohi masu ratsa jiki game da yarda da kaddara tare da muhimmancin haƙuri. Ta hanyar kawo mata nasihohin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ijtihadin malamai. Bai tsaya tukunna ba har sai da ya tabbatar zuciyarta ta nutsu tukunna, daga bisani ya ɗora bayanin shi da cewa, "Malama Safina, a jiya na haɗa ki da girman Allah kan ki daure ki faɗa min damuwar ki, ganin ta yi yawa har tana neman ta shafi karatunki da ma sauran al'amuran karatunki. Daga jiya zuwa yau na lura baki da aikin da ya wuce na tunani. Duk abubuwan da na koya muku a jiya zuwa yau babu wanda kika fahimta. Da za a yi miki tambaya game da darussan ba za ki iya amsawa ba." Ya ɗan tsahirta kaɗan kafin daga bisani ya ƙara da cewa, "Kar ki zaci ina son jin matsalar ki da wata manufa ne, a'a, ina son sanin damuwar ki ne don ina jin a jikina cewar akwai rawar da zan iya takawa wajen magance miki ita, ko da kuwa ban magance miki ita duka ba. Don haka ina so ki kyautata min zato kuma ki yarda da Allah ki sanar min da abin da ke damun ki, amma ba zan miki tilas ba. Idan kina ganin akwai takura a buƙatar tawa, kenan zan haƙura na ci gaba da yi miki addu'a Allah ya kawo miki mafita." Safina da zuciyarta take cike da yankewar burin rayuwa ta ce, "Hakika malam, ina cikin wani irin hali wanda ban isa in hana fuskata bayyanawa ba, duk da tarin ƙoƙarin da nake yi wajen ganin na kare fuskata don kar a gane." Malam Samin ya katse ta da cewa, "Duk da haka akwai buƙatar ki ƙara ruɓanya ƙoƙarin ki wajen addu'o'i da kuma haƙuri. Kowa kika gani a faɗin duniyar nan yana da tasa matsalar, kawai sai dai a samu bambanci. Matsalar wani ta fi ta wani, kuma kamar yadda wasu suke yawaita addu'a tare da juriya, wasu kuma sun fi wasu rauni tare da sanya damuwa a cikin zuciyarsa su kasa kawar da ita." Safina ta ce, "Wallahi ni ma malam ina addu'a, kuma kullum cikin yin ta nake, ban taɓa gajiyawa ba." Malam Samin ya ce, "To madalla da ke, ki daure ki ci gaba tare da ƙara haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai warware miki matsalolin naki, domin duk wanda ya ce yayi haƙuri bai ci ribarsa ba to kaɗan yayi, domin shi haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, sai dai kuma yana da wuya, sai an daure an tursasa zuciya kafin a yi shi. Don haka ke ma ina roƙonki da ki daure ki cire damuwa daga ranki tare da maye gurbinta da haƙuri da dangana." Cike da gamsuwa Safina ta ce, "Insha Allahu zan kwatanta, na gode malam."
Allah ya ƙara girma.
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe, shine na ƙayataccen shirin nishaɗin zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin nishaɗin zuciya kake son saurara ko kike son saurara, to kasance da ita a gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake, Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na nishaɗin zuciya a karatun littafin namu mai suna In Ka Ji, da 'yan magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade, Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta. Ya zo mai sauraro daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma mita 94.7 zangon FM. A madadin mashirin shirin Ahmad Tijjani Lawan da shugaban sashen shirye-shirye Siyudi Isa Jibrin Biti, sai wadda ta tattara min sauti kuka ji shirin gaɗaɗau Shafa'atu Jibril Daurawa. Ni da na karanta, Fatima Abdulkadir Kurawa, nake cewa ku kasance da mu domin jin mu da wani sabon shirin. Ma'a salam salam.